الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da 14 ga watan Safar a wannan shekara ta 1426 bayan hijira, wanda kuma shi ne yammaci na 24 ga watan uku shekara ta 2005 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Ahkamul Jana'iz. Wannan kuma shine darasin mu na uku, haka ne ko? Abinda muke ciki, babban matashiya ta farko da malam ya kulla, ma yajibu alal marid, wato abin da yake wajibi akan mara lafiya. Mun kidaya na farko shine mutum ya yarda da abin da Allah ya zartar a kansa tare da yin haƙuri. Na biyu, mutum ya samu kansa bainal khawfi war raja, a tsakanin jin tsoro da kuma kyakkyawan fata. Na uku, duk yadda cuta ta yi tsanani a gare shi, to fa kar ya goraci mutuwa. Na huɗu, idan ya kasance a kansa ko waɗansu haƙoƙi, ya yi ƙoƙarin bayar da su shi da kansa ko ya yi wasiya. Haka ne ko? Na biyar, wannan wasiya da zai yi sakamakon haƙƙin da ke kansa, lalle ya kasance ya yi ta da gaggawa, kar ya bari shaidan ya riƙa cewa kayi gobe, kayi jibi, har ya zo ya mutu ba tare da ya yi wannan wasiyar ba. Abu na shida, ya kamata ya yi wasici na musamman ga danginsa waɗanda ba sa cin gado daga wani abu cikin dukiyarsa. Abu na bakwai, idan zai wasicin ya kasance abin da zai bayar sulusi ne na dukiyarsa ko kuma abin da bai kai sulusi ba, bai dai halatta ba ya ƙara akan sulusi dama. To yau za mu tashi kan abu na takwas, shine wa yashhadu ala zalika rajulaini adalaini muslimaini.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: ويشهد على ذلك رجلين عدلين مسلمين، فإن لم يوجدا فرجلين من غير المسلمين، على أن يستوثق منهما عند الشك بشهادتهما حسب ما جاء بيانه في قول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wannan shine abu na takwas. Wa yashhadu ala zalika rajulaini, wato ya kafa shaidu mutum biyu, adalaini, dukkaninsu su zanto adalai su biyan, musulmai ne kuma musulmai. Adalin mutum shine wanda yake da imani sannan yake da rinjayen ayyukan alkhairi, ma'ana dai baya dimantar wata kaba'ira cikin kaba'irai, baya dimantar ta, ba ta akai baya yin kaba'ira ba, amma bai zanto mai dawwama akan kaba'ira ba. Yanzu kamar shan giya kaba'ira ne daga cikin kaba'irar zunub, haka caca, haka zina. To kasancewar mutum ya taɓa yin caca ko ya taɓa shan giya ko ya taɓa yin zina ba shi ke nuna cewa shi ba adali ba ne, matuƙar da ya yi ɗin ya tuba. Amma dawwama a kai yana korewa mutum adalci, ya zama fasiki kenan. Da haka idan aka ce adali ba a nufin wanda baya kaba'ira, a'a, wanda baya dimantar kaba'ira. An gane ko? Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sune waɗanda idan sun aikata wata alfasha ko suka zalunci kawunansu, nan take sai su tuna Allah, sai su nemi gafaran zunubinsu cewa Allah ya yafe musu, su koma ga Allah su yi tuba. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba sa zarcewa akan abin da suka aikata na alfasha alhali sun sani, su ci gaba da yi. Kaga adamul istimrar shine yake nuna adalci kenan. To mutum zai kafa shaida mutum biyu adalai, fa in lam yujada, idan ba a samu mutum biyu adali ba, fa rajulaini min ghairil muslimin, ya iya kafa shaida mutum biyu ko da ba musulmi ba ne, ala an yastawthaqa minhuma, an yustawthaqa minhuma inda shakki bi shahadatihima. Amma shaidu guda biyu waɗanda ba musulmi ba, idan aka samu shakka dangane da shaidar da suka bayar, to babu laifi a nemi tabbaci, a nemi jin shin abin da suka faɗa na shaidan nan haka ko yake ko ba haka yake ba, bi shahadatihima, dangane da shaidar da suka bayar, hasba ma ja'a bayanuhu fi qaulillahi tabaraka wa ta'ala, gwargwadon yadda bayanin hakan ya zo a cikin faɗin Allah ta'ala a cikin suratul ma'ida: ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul maut hina alwasiyyah ithnan zawa adlin minkum. Ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, shahadatu bainakum, shaidar da za ta gudana a tsakankaninku da juna, idza hadara ahadakum al-maut, idan alamun mutuwa suka zakke wa ɗayanku, hinal wasiya, yayin da yake son yayi wasiya, isnani, to mutum biyu ne shaidar. Wato kaga lafazin shahadatu bainakum, shahadatu shine mubtada, isnani ɗin nan shine mai khabar dinsa. Abin da ke tsakanin mubtada din da khabar dukkan su jumla ce mu'tarada. Wato shaidar da za ta gudana a tsakankanin yayin da ɗaya daga cikin ku alamun mutuwa suka zo masa, an gane ku, kuma yana son yayi wasiya, to a samu mutum guda biyu su ne shaida. Wato yana son ya kafa shaida cewa ko da bayan na mutu abu kaza nawa abawa ne, abu kaza nawa abawa ne, to wannan mutum biyu ne ya kamata a sa su zama shaida. Su wannan mutum guda biyu dawa adalin, ma'abuta adalci, su zanto adalai, minkum, daga cikin ku. Yayin da aka ce daga cikin ku, ko suwa? Ko musulmai kenan. Kaga wannan ita ce kwarar hujja cewa ana buƙatar shaida biyu adalai, shaida biyu adalai. Aw akharan min ghairikum, in ba a samu shaida guda biyu adalai musulmi ba, to a iya samun waɗansu mutum biyu min ghairikum, waɗanda ba ku ba, su zama shaida. Amma a yaushe? In antum darabtum fil ard, idan ko din kun yi tafiya a ban ƙasa, fa asabatkum musibatul maut, sai musibar mutuwa ta zake wa ɗayan ku, yana son yayi wasici, kuma an ce ya nemo shaida biyu musulmai sai bai samu ba, gashi a halin tafiya ne, to wannan babu laifi a samu shaida guda biyun da ba musulmi ba su zama su ne shaida a madadin biyu musulmi. A nan asali idan an tashi neman shaida ga mutumin da zai wasici, mutum nawa ake buƙata? Biyu adalai musulmai, biyu musulmai adalai. A iya sa mutum biyun da ba musulmai ba, amma a wani hali? A halin tafiya kadai, ba a halin zaman gida ba. Don Allah ce aw akharan min ghairikum in antum darabtum fil ard, ko mutum biyun da ba ku musulmi ba, amma da sharaɗin in kuna cikin halin tafiya. Fa asabatkum musibatul maut, sai mutuwa ta zo, ka tafi fatauci China ko Hong Kong ko wani gari, rashin lafiya ta kama ka a can, aka kai ka asibiti, kaga alamun lalle ba za ka kai labari ba, kuma kana son kai wasiya, to babu laifi ka samu mutum biyun da ba musulmi ba in ka rasa musulmi dan su zama shaida, ka sa a rubuta maka ka ji su karanta, ko kai ka rubuta ka bayar a ji. In ma akwai ƙara hanyar tabbatarwa, bayan an rubuta ka sa a kai kotun ƙasar ko wani abin da doka ta tanada a buga stamfi cewa wannan ita ce wasiyarka. To wannan musulunci ya yarda da wannan. Wato kaga nan kaiwa mutuƙa ne wajen kare haƙƙin dukiya a cikin addinin musulunci. To waɗannan mutum guda biyu da za ku tsayar su ba da shaida wanda ba musulmi ba, dama dai sharadi na farko su zanto cewa a halin tafiya ne ko? Sharadi na biyu ya zanto an rasa musulmi sannan su za a sa su. Allah ce tahbisunahuma min ba'da salah, Za ku dakatar da su cewa ku zo ku tsaya ku bayar da shaida ɗin nan min ba'da salati, bayan an yi sallah. To a nan me ake nufi da bayan an yi sallah? Malamai suka ce za a tsayar da su ne bayan sallar la'asar, tunda idan an yi maganar sallah ana nufin to sai a ɗauki sallar da take ita ce mafificiya. To ita ko sallar la'asar ita ce mafificiya cikin dukkan salloli guda biyar na yini, domin ita ce as-salatul wusta da Allah ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Manzo Allah ya nassanta cikin hadisin Bukhari da yake magana akan gazwatul Khandaq cewa dai as-salatul wusta ita ce sallar la'asar. Sannan waɗansu malaman suka ƙara bayani da cewa lokacin sallar la'asar lokaci ne wanda yake abin girmamawa a wurin da dama daga cikin mabiya addinai. A musulunci lokacin yana daga cikin lokuta masu daraja, lokacin la'asar. Sannan a wurin Yahudu da Nasara ma lokacin la'asar yana ɗaya daga cikin lokuta masu daraja. Shi yasa aka ce in za su bayar da shaidar sai a zaɓi lokacin da ake ganin ko da a addinin su sun ɗauke shi da muhimmanci a ce su bayar, ko kuma ku kun ɗauki wannan da ɗoriyar muhimmanci akan sauran lokuta a ce to a lokacin za su bayar da shaida. Shine ta habi sunahuma min ba'd salati. Abu na gaba kuma fa yuqsimani billahi, sai su rantse da Allah. Idan tabbatum, in kun samu shakka game da abin da za su faɗa, ku ce a mu bai da ba sai kun yi rantsuwa. Rantsuwar da za su yi bayan sun rantse da Allah za su ce la nashtari bihi thamanan, wallahi babu yadda za a yi mu karɓi musayan Allah da wani farashi kankani. Abin nufi mu ƙi jin tsoronsa wato akan wani abin da muke so za mu samu na duniya, ba za mu yi wannan ba. Walau kana za qurba, ko da kuwa wanda za mu bayar da shaidar da ta zama salihinsa ko kuma ta yi masa ba daidai ba yana da dangantaka ko kusanci tsakaninmu da shi. Wala naktumu shahadat Allah, ba za mu taɓa koyi shaidar Ubangiji ba. Inna in ko lalle mu din in har mun ɓoye shaidar da Allah ya ce mu bayar, lamin al'azumina, mun zanto cikin masu laifi, mun zanto cikin masu zunubi. In kila wani ya tambaya cewa dan me za a ce su yi rantsuwa bayan su ba da Allah ba? Ai ba za ku tsaya ku yi bayanin Allah din gwari gwari ba gaba ɗaya. Za ku yi bayanin Allah ku ce ku rantse da Allah, ai so a wajensa akwai abin da suka yi itikadin cewa me shine Allah. To amma hakikanin gaskiya in dai Yahudi ne ko Kirista, ai cewa Allah da suka yarda da shi guda ɗaya ne, shine Allah subhanahu wataala. Tangadar da aka samu tattare da su shine sai dai ko su mona ladabi ga Allah, irin yadda Yahudu suka ce yadullahi maghlula, irin yadda suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, amma dai sun yarda akwai shi. An fahimta ko? Irin yadda Kirista suka ce kuma allolin guda uku ne, amma sun yarda babban guda ɗaya ne, sauran ba su kai shi girma ba. Ina ba ta fahimta. To wannan imani na Allah din a jumlace da shi za a mu'amalance su. Wannan ibada ce, tsari ne Allah ya kawo mana, haka za mu kar mu tsaya mana cewa to ai imanin su da Allah gurgun imani ne, kila saransa da shi kan ƙarya, tunda Allah ya ce haka za mu haka za mu, babu yadda muka iya, ba mu da zabi. Dan hukunci na doka ce daga Allah, mu kuma masu biyayya ne. Su kuma ganin damar su ne su yi daidai, ganin damar su ne su yi barna, sakamakon da yana jiran su a wajen Allah ranar tashin kiyama. Amma mu an kawo mana waɗansu ka'idoji da dokoki da za su taimaka wajen kare haƙƙi, wajen kare dukiyoyin mutane, ta yadda zalunci ba zai shiga cikin mutane ba. Yan a cikin su an samu ɓata gari da zai rantse da Allah ɗin akan ƙarya, to a iya samun wanda kuma ba zai dai rantse da Allah kan ƙarya ba. Kuma ai yadda ake samun ɓata garin cikin su rantse da Allah kan ƙarya, mu ma a cikin musulmi ana samun ɓata garin da zai rantse da Allah kan ƙarya. Saboda haka in dai wajen rantsuwa da Allah ne, wani lokacin bambancin baya da yawa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ina nufin a yayin da a musulmai ake samun wanda za su rantse da Allah kan ƙarya sun san ƙarya suke yi, wannan ba abin mamaki ba ne dan an samu a cikin Kirista ko Yahudu. Ina fata mun fahimci wannan. Yanzu a nan gurin mun samu ka'idoji kamar haka. Na farko, ba za a sa wanda ba musulmi bai zama sai da sai in ba musulmi adali. Na biyu kuma ya zanto wannan din a cikin me? A cikin halin tafiya ne. An gane ku? Sannan kuma na uku, wannan abin ya zanto a halin wasiya ne, dan kar mu sa su zanto shi da a wani hali da ba wasiya ba, tunda Allah ce hinal wasiya, kaga a wurin da ba wasiya ba za mu sa su ba, dan mun haka mun fada da nasin aya din. An gane ku? Sannan kuma abu na uku, za mu dakatar da su su bayar da shaida a bayan sallah. Sannan abu na uku kenan ko na huɗu? Na huɗu kenan. Abu na biyar kuma za mu sa su yi su rantse da Allah cewa da gaske suke yi, shaidan nan da za su bayar babu ƙarya a ciki. Tare da haka, fa in usira ala annahu mastahaqqa ithman, idan aka hango aka gano cewa sun cancanci laifi, Ma'ana aka gano a cikin bayaninsu wata alama ta nuna cewa fa ƙarya suke yi, abin nan da suka faɗa ko sun ƙara ko sun rage, a iya gano haka ta hanyar alamomi. To idan an yi haka me zai faru? Fa akharani yaqumani maqamahuma, sai a ce to ba ruwanmu da shaidar ku. Fa akharani, sai a samu waɗansu mutum biyu yaqumani maqamahuma, wanda za su tsaya a madadin waɗancan wanda ba musulmin ba. Daga wa? Min allazi nastahaqqa alaihim al-awliyan ko min allazi nastuhiqqa alaihim al-awliyan. Waɗannan mutane guda biyu da za su tashi su bayar da shaida, wato daga cikin waɗanda suka cancanta cewa su ne suka fi kusanci da mamaci, daga cikin waliyan mamaci, daga cikin maciya gadansa, da waɗannan wanda ba musulmi guda biyu suka ba da shaida aka hango ƙarya, sai waɗansu mutum biyu su ce mu bai yarda da shaidar su ba, su soki shaidar su. Shari'ar musulunci ta ba su daman su kai shaida idan sun hango mai akwai alamun magudi. To haka za su soki shaida ɗin su ce ba su yarda da wannan shaidar ba, ga yadda za su yi. Fa yi kusmani billahi, su kuma sai su yi rantsuwa da Allah, su ce la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, abin da waɗancan suka faɗa fa na shaida bai cancanta a karɓe shi ba, namu da za mu faɗa yanzu shi zai cancanta a karɓa. Mu mun riga mun san dan uwanmu, kila ya taɓa magana da waɗansu daga cikin mu, mun san halayyarsa, mun san abin da muke jin ya mallaka, mun san abin da zai fa, abin da in ya faɗa a cikin wasiya lalle bai wuce 1/3 dukiyarsa ba. Ina fata an fahimta. Dan waɗancan sa iya zuwa su ce mu yayi shaida ya ce a ba da kaza daga cikin dukiyarsa, sai aka yi bincike sai a gano abin da ya ce, abin da suka ce ya ce a bayar ya kai rabin dukiya. To kaga wannan alama ce cewa sun yi magudi. Dangi da suka san yawan dukiyarsa suka ji abin da aka faɗa ya kai rabin dukiya, jarin miliyan 2 gare shi suka ji an ce ya ce ayi yayi wasiya da miliyan 1, kaga ya kai rabin dukiya kenan. Sai a'a, mu mun rantse da Allah dan uwanmu ba zai wasiya irin wannan ba, in har dan uwanmu zai wasiya to zai yi ne kaza, sai su faɗa abin da suke ganin bai wuce sulusun dukiya ba, 1/3. Ina fata an fahimta. To amma wannan idan an gano alama ta cewa waɗancan din sun yi magudi, fa yuqsimani billah, sai su rantse da Allah cewa la shahadatuna haqqu min shahadatihim wa ma tadina, kuma abin da muka bi muke tare iyaka ba, inna lalle mu idan lamina zalimin, inda mun yi ƙetare iyaka to mun zamanto cikin azzalimai kenan. Allah ce zalika, abin nan da aka faɗa a baya cewa in an samu shaidar waɗanda ba musulmi ba guda biyu aka hango za su yi magudi, za a iya canja ta daga da shaidar mutum biyu cikin dangin mamaci. Zalika, wannan abin da aka faɗa, adana shi ya fi kusantar da mutane an yi ato bi shahadati ala wajhiha, su kawo shaida yadda take ba za su yi magudi ba. Dan in sun san in sun yi magudi ma za a rushe, kaga sai su tsaya su yi ne su faɗi gaskiya. Aw ya khafu, ko shi ya fi kusantar da mutane su tsoraci an turadda aymanun ba da aymanihim, a jefar da rantsuwarsu da suka yi, wato bayan sun zo sun yi rantsuwa din. Wattaqullaha wasma'u, ku tsoraci Ubangiji sannan kuma ku ji dangane da hukunce hukuncen da yake faɗa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Ubangiji ta'ala baya shirye da mutanen da suke fasikai. A jumlace dai ya uwa, bayan mara lafiya zai yi wasiya, to lallai a wajen wasiya ya kafa shaida, shaidun nan su zama mutum biyu musulmi kuma adalai. Idan a cikin halin tafiya ne ba a samu musulmi ba, ya halatta a sa waɗanda ba musulmi ba. Wannan shine. Amma wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi masu dogon bayani, ko da Imam Al-Qurtubi ya yi shafuka masu yawa wajen fassara ta. Tana da hukunce-hukunce da dama na fiqh da idan ɗaliban ilimi sun koma za su karu da yawa a ciki. Amma yanzu in mun shiga cikin to kuma mun fita daga babin mu na littafin da muke, mun koma babin tafsiri. Amma dai a fassara ta ɗaiɗai ba wanda yake bi na bashin wannan ayar da kuma na biya. Sai abu na gaba shine na tara.
وأما الوصية للوالدين والأقربين الذين يرثون من الموصي فلا تجوز، لأنها منسوخة بآية الميراث. وبين ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم أتم البيان في خطبته في حجة الوداع، فقال: إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه، فلا وصية لوارث.
Jamil.
أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه والبيهقي، وأشار لتقويته، وقد أصاب، فإن إسناده حسن وله شواهد كثيرة عند البيهقي، وانظر مجمع الزوائد.
Jamil. Abu na tara malam cewa ammal wasiyatu lil walidain, amma cewa Za a yi wasiya ta dukiya ga iyaye guda biyu, wal aqrabina, da dangi mafiya kusanci, allazina yarisuna min al musi, wanda sa iya cin gadon shi mai yin wasiya din, fala tajuzu, irin wannan wasiyar bata halatta ba, li'annaha mansukhatun bi ayatil mirath. Duk da Allah ya ambaci wannan wasiya din, amma fa an shafe ta a hukunce ta hanyar aya ta. Wa bayyana zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama atammal bayan. Manzo Allah tsira da mishi tabbata gare shi ya bayyana haka mafi cikar bayani fi khutbatihi, a cikin hudubar da yi fi hijjatil wada, a cikin hajjin sa ban kwana. Faqala, ya ce, inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqa, fala wasiyata liwaris. Lalle Ubangiji ta'ala ya baiwa kowane ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa, daga yau babu wani wasici da za a karewa mai cin gado. Ashe kenan waccan aya wadda muka karanta a wancan darasi da ya wuce, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khaira alwasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin, in dai hukunci ne na ayi wasici ga iyaye ko dangi mafiya kusanci, to an shafe fa dukkan wani dangi daga cikin dangi da zai ci gado, ha kuma iyaye guda biyu, to waɗannan ba a yi musu wasiya kuma yanzu, sai dai a ƙyale su da rabansu da suke da shi na mai na gado. An gane ko? Wannan hukunci an riga an shafe shi. Da haka hukuncin wasiya yanzu ya shafi sauran yan uwa, sauran dangi waɗanda ba sa cin gado. To wannan magana kan cewa wannan aya, aya ta mawaris, ita ce ta shafe ta, kamar yadda na faɗa a wancan darasin, wato shi ne zance mafi fitowa fili. Akwai malaman da suke ganin shi wannan hadisi ne ya shafe ta, to amma manzon Allah ya yi bayanin hadisin ne bayan ayar mirasi din ta sauka, tunda ai bai fahimci a ta kullu zai haqqin haqqa hudun ba sai bayan an ce yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithla hadha al-unsayayn, fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha an-nisfu, wa li abawayhi likulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu fa li ummi. Sai da aka yi wannan bayanin sannan sai zuce to fa Allah ya bai kowa haƙƙinsa. An ce yan mata biyu zuwa abin da ya sama 2/3, mace guda ɗaya in ta ci gadon mahaifinta rabin dukiya, iyaye guda biyu in sun ci gadon ɗansu kowanne a bashi sudusi in yana da kaza, in baya da kaza kaza, in yana da kaza kaza. Kaga sai da ayar mirasi ta sauka sai aka fahimci to inna Allaha a'ta kulli dhi haqqin haqqahu. Dan haka yusikum Allahu fi auladikum zuwa ƙarshe ita ce ta shafe kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran lil wasiyati lil walidayn wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. To idan muka ce ta shafe ta, ta shafe ta, da ya kamata a ce to ta shafe wasiya kenan, ba wasiya kenan gaba ɗaya babu wasiya. To amma inda muka fahimci cewa ba wai ba wasiya ba ne ba, sai kuma Allah ya zana cewa min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Da ya faɗi na farko ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, da ya faɗi na biyu ce min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, da ya faɗi na uku min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn, da ya faɗi na ƙarshe min ba'di wasiyatin yusi ko yusa biha aw dayn ghayra mudar. Sai ya fitar da wasiya wasiya wasiya, sai aka fahimci ashe dai har yanzu wasiya tana nan, amma duk wanda ya zo cikin wannan ayar da aka ambata, wato da 'ya'ya da iyaye da abin nan dangi da waye, waɗannan waɗanda suna da alfurud a cikin gado suna da faralinsu, su fa ba su da wasiya, za su haƙura da faradinsu ne. Ashe wasiya kuma za a bayar da ita. Wannan sai nuna ƙarfin wasiyar ne aka rage, aka takaita ta ga waɗansu mutane bayan da ta zanto ƙofa a buɗe ga dukkan dangi. Yanzu sai zanto a'a, an ware dangi masu cin gado an ce ba za a yi musu wasiya ba, dangin da ba su da gado an ce su za a yi wa wasiya. Ashe kenan ba wai shafe ayar aka yi gaba ɗaya ba, a'a an rage faɗinta. An gane ko? An rage faɗinta, faɗin da ta ɗauka na hukuncin wasiya ga iyaye da al'aqrabin, wato yanzu an rage shi, banda iyaye, banda al'aqrabin alwarisin, sai al'aqrabin ghairul warisin kenan. To wannan sai ya nuna ashe a wurin salaf sukan ce hadhihi al-aya mansukha, suna nufin an shafe hukuncin ta gaba ɗaya. Sannan sukan ce hadhihi al-aya mansukha idza khussisa ba'd afradiha, idan an keɓance wani sashi na abin da aya ta kunsa an rage mata faɗi, shi ma suna kiran shi da suna an-nasakh. To wanda bai gane ba da yaga an ce hadhihi al-aya mansukha sai ya ɗauka cewa su koyaya idan aka samu takhsisi cikin am yusammunahu naskhan, hatta at-takhsis inda salaf yusammunahu an-nasakh.
Wannan yana da muhimmanci ɗaliban ilimi su fahimce shi, dan ba haka ba idan kana karanta littattafai na usulul fiqh da ulumul qur'an, sai mutum ya je yi kwamfale ko ya barna ta inda bai sani ba, ya ɗauka an shafe aya ake nufi gaba ɗaya, bayan ba dukan ta aka shafe ba, an shafe me wani ɓangaren cikin ta. Yanzu kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce a cikin babin azumi, ayyaman ma'adudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wa 'ala allazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Daidai gabar wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, an ce har wanda zai iya yin azumi a yanzu a madadin yayi din yana da dama ya ciyar da miskini ba sai yayi azumi ba. Lokacin da aya ta sauka haka take nufi, kuma wannan a farkon musulunci haka ake nufi. An wajabta Ramadana bisa ga zabi, ko kai azumi ko kai me, ko ka ciyar da miskini ɗaya a yini. Wanda ya azumi ba ruwansa da ciyarwa, wanda ya ce kai ba zan yi azumi ba sai ya ciyar da miskini, shi kuma ba zai azumi ba. Kaga fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa khairan, idan mutum ya ƙara a madadin miskini ɗaya sai ya ce da miskini biyu, ƙarin lada ne. Amma sai Allah ce wa anta sumu khairul lakum, amma fa yin azumin shi yafi sama da ku ce bari ku ciyar. To haka wuce a farkon musulunci, an ba da zaɓi ko kai azumi ko kai me, ciyar da miskini, amma an ce yin azumin yafi ciyar da miskinin. Sai aka saukar da شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. Duk wanda ya halarci Ramadana a cikin ku lalle ya azunce shi. Sai aka rushe wancan zaɓi na cewa ko ka ciyar ko ka yi mai azumi, sai zanto me zaka yi yanzu? Azumi kaɗai, falyasumhu. To yanzu kaga idan ka zo wannan gabar ta faman shahida minkum shahra falyasumhu ta yi me? Ta shafi wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wato wanda za a ce ko da kana da daman kai azumi yanzu ka ce wai waye ke ta kafa haka kamar ba iya takawa da ƙarfi. An gane ko? Wato wancan aya kamar ta shafe wancan kenan. To amma a hakikanin gaskiya idan muka lura da wani hukuncin, kamar yanzu misali tsoho wanda zai iya yin azumi amma zai sha wahala, wahalar da ta wuce ta al'ada, to kaga an riga an yafe masa, ba sai ya yi azumi ba, sai ya yi me? Sai ya ciyar. Kai muke jira ko ka janye ledar ko kai abin da za ka yi, mu ci gaba da karatu. Kaga an yafe masa dai, wato kenan hukuncin tsoho wanda ba zai iya azumi ba sai da wahala wanda ta wuce ta al'ada, an yafe masa a madadin ya azumi sai me? Kaga za ka hujja da walal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Mace mai juna biyu wanda juna biyunta ba zai ba ta dama ta iya yin azumi ba, in ko za ta yi za ta sha wahala da ta wuce ta al'ada. Mace mai shayarwa wanda shayarwa ta ba za ta ba ta damar yin azumi ba, in ko har za ta yi za ta sha wahala, wahala da ta wuce yadda aka saba ji. To duk wannan sun shiga faɗin wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ashe kenan mutane na da suke shiga cikin wannan aya, wato tsoho wanda baya iya azumi sai da wahala, mai juna biyu da kuma mai shayarwa, sannan kuma da wanda ma ya ga dama. Sai ayar faman shahida minkum shahra falyasumhu ta zo ta rushewa daga cikin su. Mai ganin dama dole yanzu azumi zai ba zaɓin ko kai azumi ko ka ciyar, amma sauran har yanzu suna nan. To amma idan ka karanta ayar a cikin littattafai na tafsiri sai a ce maka hadhihi aya mansuka, wanda su a wurin magabata mansuka bi ma'ana cewa an shafe wani ɓangare duk da wani ɓangare yana nan yana mai yana aiki. Wannan misali ne daga cikin misalai masu ɗimbin yawa, idan mutum ya natsu a cikin littattafai na tafsiri zai iya ta fahimta su da yawa. In ko mutum bai gane ba kamar yadda na faɗa, zai ta taɓargaza a cikin tafsirinsa ko a cikin fatawarsa ko hukunce-hukuncen da zai riƙa bayarwa na musulunci, zai barna mai yawan gaske in ba fahimci ka'idoji irin wannan ba. Da haka ilimi ba a masa gaggawa, ake bincike kuma a koma zuwa ga ahalinsa don a fahimce shi. Allah ganar da mu. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud, hadisi inna Allah ata kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi wa hasanahu. Imam Tirmidhi ce hadisi ne hasan. Wal Baihaqi, haka Baihaqi, Wa ashara li taqwiyatihi, ya ishara zuwa ga hadisi ne mai ƙarfi. Wa qad asaba, ya ce malai ya ce ya dace da daidai. Fa inna isnadahu hasanun, isnadin hadisin wannan hasan ne. Wa lahu shawahidu kathiratun inda al-Baihaqi. Imam al-Baihaqi ya kawo wannan hadisi shaidu masu ɗimbin yawa da suke nuna wato ainihin hadisi ne karbabbe. Wanzur Majma' az-Zawaid, duba littafin Majma' az-Zawaid wa min ba'al fawaid kenan. An gane ko? To sai abu na 10.
ويحرم الإضرار في الوصية، كأن يوصي بحرمان بعض الورثة من حقهم من الإرث، أو يفضل بعضهم على بعض فيه، لقوله تبارك وتعالى: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وفي الأخيرة منها: من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. ولقوله صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار، من ضر ضره الله، ومن شاق شاقه الله. أخرجه الدارقطني والحاكم عن أبي سعيد الخدري، ووافق الذهبي الحاكم على قوله صحيح على شرط مسلم. والحق أنه حديث حسن كما قال النووي في الأربعين وابن تيمية في الفتاوى لطرقه وشواهده الكثيرة. وقد ذكرها الحافظ ابن رجب في شرح الأربعين، ثم خرجتها مفصلا في الإرواء الغليل.
Jamil. Abu na 10, wa yahrumu al-idrar fi wasiya. Haramun ne ƙoƙarin cutar da wasu a cikin wasiya. Kamar yaya? Ka an yusi bi hirmani ba'd al-waratha min haqqihim min al-irth. Kamar mutum ya ce ko da bayan na mutu ɗana wani kar a bashi gado, wannan wasiya tashi haramun ce yi ta. In kuma yayi haramun ne a zartar da ita, dan baya da ikon ya ce kar a bar wa ɗansa kai a bar wa ɗansa gado. Wannan zai bar abin ne a hannun Ubangiji ta'ala. In yaron yayi abin da za a hana shi gado to shikenan. Kamar mutumin da ya ridda, kaga ai babu dama a bashi gado, tunda ka'idar cin gado shine wato idan mutum ya yarda ba za a bashi gado ba. Aw yufaddila ba'dahum ala ba'dhin fihi, ko ya fifita wani sashi akan sashi a babin gado din. Don mutumin da ya wasici da irin wannan ba za a saurare shi ba. Li qawlihi tabaraka wa ta'ala, dan Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin littafin sa: lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasuru nasiban mafruḍa. Wato mazaje suna da wani kaso mimma taraka alwalidani wal aqrabun, cikin abin da mahaifa ko dangi mafiya kusanci suka bari na dukiya. To cikon ayar shine walin nisa'i nasibun. Wannan ɗigo da yayi ya goge kamar yana nufin ya wakilci abin da yake so ya kawo na ayar, kawai sai ya kawo ƙarshen ta. Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Haka mataye ma suna da wani kaso na gado cikin abin da iyaye ko dangi mafiya kusanci suka mutu suka bari, mimma qalla minhu aw kasur, cikin abin da yake dan kadan ko mai yawa, lalle ne sai an gutsura an baiwa mata nasu kaso. Nasiban mafruḍa, kaso ne wanda yake zartacce a wajen Allah, Allah ya riga ya zartar cewa haka za a yi. Wato wannan ke nuna kafin saukar wannan ayoyi da ba a baiwa mace gado, kamar yadda yake a jahiliya ba a baiwa mace gado. Addinin musulunci ne ya tabbatar wa mace gado a matsayin haƙƙinta. Wato kaga ba kamar yadda makiya addinin musulunci suke ƙoƙarin su nuna cewa ai musulunci ya nuna ya fi son namiji sama da mace, tun da ya ce lizzakari mislu hazzil unsayin. Wato dan me shi namiji aka ce ya ɗauki rabon mace biyu, ai da sai a ce su raba daidai wa daida. To na farko dai abin da ake so ka gane a matsayinka na musulmi, a matsayinki na musulma, wannan hukunci ne wanda Allah da ya halicce ki, ya halicce ka, ya halicce mu ya zartas. Ka ce me yasa, wannan rashin mutunci ne ko muna da ladabi ne tsakanin bawa da mahaliccinsa Allah subhanahu wataala. Doka nawa aka yi a ƙasar ka wadda ta zalunce ka baka ce ba don me? Zaluncin da aka yi maka, wane ne wanda yake a matsayinsa na ɗan ƙasa a kowace ƙasa yake a duniya cewa ƙasar shi tana ba shi haƙƙinsa 100%? Duk adalcin da masu mulki suke yi, waɗanda ma suke kwatanta adalcin, su ne wanda za su baka 60 cikin 100 ko 70 cikin 100. Amma ba wani ɗan ƙasar da ya sai ce ana ba shi haƙƙinsa 100% a kowace ƙasa yake a duniya, ka kawo shi a shi. America da tafi kowa kurura yanci, kururo ta cewa yancin dan adam, yancin dan adam, har yanzu akwai masu cin abinci a bola, har yanzu akwai masu kwana a bola. Duk wanda yake America ko yake bin labarai ya san akwai wannan.
To ina yancin dan adam yake? Ai duk zancen banza ne. Har yanzu aikin soja a America, tunda an san aiki nan je kaka mutu, ƴaƴan manya ba sa aikin soja sai ƴaƴan talakawa. Kuma galibin sojojin America, kaso mai yawa cikin su ba 'yan America ba ne ba, irin 'yan Cuba da talauci ya koro su suka shigo su na America, da 'yan Mexico, da 'yan wannan ƙasashen na Latin America, daga Brazil da ina ne, da suke tururuwa su zo neman kuɗi da kwadago, su ake ɗauka aikin soja. Saboda ba su da gata, ba su da galihu, a tura su inda za a kashe su ba wani zai ce dan me. Amma asalin tsantsan 'yan America baƙaƙe ma sun fi farare yawa a aikin soja, ko mazan su ko matan su. Galibin sojan America ba 'yan America ba ne ba. To akwai zalunci da ya wuce wannan? Sannan babu 'yan manya sai 'ya'yan talakawa a ciki, a je a kashe su shike nan babu komai. To ina yancin dan adam yake? Amma mutanen mu da galibi mun yi karatu na zamani, amma akwai bambanci tsakanin karatu da wayewa. Za ga mutum yayi karatu amma bai waye ba. Gashi da karatu har da takardar da digiri na ɗaya, na biyu, na uku, amma kuma ba waye ba ne, kawai ba gidaje ne. Lokacin da yake magana kawai sai ga ba gidaje ne. To wannan wayewar ita ake buƙata biyu mu zamanto wayayyu. Ko da mutum karatunsa na takardar shida baya da faɗi, in ya zanto wayayye ba ba gidaje ba, ba za a yi masa wayo ba. Amma duk takardar shaidar ka in ka zanto ba gidaje ba wayayye ba, sai a maka wayo. To ya kamata mu bambance tsakanin ilimi da wayo. Ilimi ai bayanin haqa'iq ne, wayo kuma ta yadda za a zo maka ne da wani abin da lalle lalle shi mai ilimi abin da aka karanta a littafi ne aka zo da shi zai iya ganewa. Dan abin da aka wuce littafin to kaga an shiga da shi kwana. Amma mai wayo ko littafin da bai karanta ba fa yana nan yana lura da shi keke da keke. Ina fata an fahimta. Idan ya ga za a yi wani rikicin da bai fahimta ba, kar a tashi a ya yadda na yadda, to sai yi rigima, sai ya tashi, sai a ce an tashi da hayaniya. To kaga an tashi babu sakamako, babu wani ittifaki. To mai wayo haka yake, sai a ce an tashi da rigima. Kamar yanzu taro na kasa ɗin nan, ya kamata da musulmi idan suka ga za a cuce su, an kukkullo wani abin da sun kasa ganewa, kawai sai wani ya tashi da kitebur ko ya ɗauki dan wannan abin da suka mai da shi Allah Allah su, ya jefi wani da shi, wani ya bugi gilas, sai a zo sai yan sanda su buga tiyaga, sai a ce an tashi da hairani. To masu wayo haka suke yi. To sai a sake sabon lala kafin lokacin kun gano bakin zara. Allah sa mu gane. Duk mai wayo baya yadda a tashi da shi cikin rububi har kawai a tashi da ka cikin rububi, wallahi ka mutu. Kawai sai ka tashi da rigima ka haukace da gangan, sai a zo ana a baka haƙuri. To daga ba sai a sake sabon lale, ka ce kai sai an maka kowanne a jabaki ai ma wasali ka gane. Kana je a rubo waɗansu ababai a ce kun yadda, ai mun yadda, kawai shikenan. Ko daga hannu waye da wanda bai yadda bai daga hannu, kar ka yadda da wannan, har kawai sai ka haukace da gangan, shikenan sai a huta lafiya. Wato dai a taƙaice addinin musulunci ya kula da haƙƙin ya mace, amma wajen cewa ya bai wa ɗa namiji rabon mace biyu, ai wannan a hukunci na Ubangiji subhanahu wataala haka ya zartas, kuma dole mu bi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Bai dace ba ga mummuni ko mummuna yayin da Allah da manzansa suka zartar da hukunci ya zanto kuma kai mummunin wai kana da wani zabi a zuciyarka sabanin abin da Allah ya ce. Wannan duk wanda ya ce maka wannan haka zaka faɗa masa in shi musulmi ne, ya yarda da wannan tukuna. Kar ka tsaya kana ƙoƙarin sai ka kare, ai akwai hikima, ai hikimar ita ce kaza. Asalin abu na mummuni na farko kafin ma kai masa bayanin hikima ya gane haza amrul ilahiyyi min Allah ta'ala. Idan umarni zo daga Allah ba zaɓi, kawai mutum zai sallama ne bi. Ina fata an fahimta. Umar dan Khattab ya je zai sumbaci Hajar al-Aswad a aikin haji, ya kalle shi ce na san kai dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa, ba dan manzon Allah ya sumbace ka ba zan sumbace ka ba. Ina fata an fahimta. A nan me yasa ya sumbace shi? Dan kawai shi Hajar al-Aswad ne? Manzon Allah ya yi shi kenan, ko bai san hikima ba zai. Ka'idar musulunci kenan. Allah ya ce ba ruwana da sai na binciko, ya Allah me yasa ka ce, ya Allah me hikimar ka? Wannan munan ladabi ne ga Allah. Amma saboda wanda suke su ba musulmin ba ko ba su yarda da Allah ba, in sun sa ka a cikin matsatsi, to yana da kyau kai musulmi kana da bayanin da zaka iya yi gwargwadon yadda zaka iya gano asrar na shari'a, sirri na shari'a da wajen shar'anta kaza da shar'anta kaza. Yanzu mu a ka'idar mu ta musulunci wannan rabo ne aka yi wanda ko alama ba a zalunci mace ba, a hankali ma ko da baka san shari'a ba. Saboda a ka'idar mu ta musulunci idan aka aure namiji ke ciyar da mace, ko da ita take da kuɗin Kano kuma ko da shi sai yayo faskare, shi zai bata kuɗin cefa ne, sai in ta ga dama ta ce masa ba sai ka kawo ba, wannan ihsani ta yi masa, amma ba dole ta ba ne ba.
Yan har ya kasa ciyarwa, ta ce tunda ka kasa ciyar da ni ka sake ni, ba ta yi laifi ba a wurin Allah. Wajibi ne ciyar da ita. A ka'idar musulunci shi zai bata wurin zama nasa ko na haya. Ina fata an fahimta. A ka'idar musulunci shi zai bata sadaki, ba ita ce za ta bashi sadaki ba. Duk waɗannan ka'idojin da na addinin musulunci. To a nan gurin kenan a ka'idar musulunci in ta haihu shi zai ɗauki ɗawainiyar 'ya'yanta. In 'ya'ya 100 za ta haifa shi da ita, shi ne zai ciyar da 'ya'yan, ko da sai yayo faskaren ita ba dole ba ne ta ciyar da 'ya'yan ko ta musu tufafi. To a nan gurin sai aka ce a cikin gado a bashi biyu, ita ta ɗauki ɗaya. Wato kenan an lura cewa hanyoyin kashe kuɗinsa sun fi nata yawa, dan nauye-nauyen da ke kansa ya fi nata. Ina ba mu fahimta. Sannan kuma da ya bata sadaki, me ya sirrin bayar da sadaki? Ma'ana dai duk kimanta ya mace ne, komin kankanta su komin yawan su dai kimanta ya mace ne. Domin idan aka ce sadaki mutum na bayarwa ne a madadin kusantar ya mace, da haka ya biya sadaki dan ya kwanta da ita ta sunnar aure. Shin idan aka ce namiji ya kusanci ya mace ta hanyar saduwa, shi kadai ke jin daɗin, shi kadai ke jin moriyar? Ashe wannan wata mutu'a ce mushtaraka, su biyun gaba ɗaya kowa yana amfanuwa. To me yasa aka ce shi bar sadaki, ita ba ce ta bayar ba? Ai tunda dai shi zai ji ya more ya biya sadaki, to ita ma ya za ta ji ta more, dan me ba za ta biya ba? Amma haka Allah ya tsara ya ce wa atun nisaa sadaqatuhunna nihla. Duk wannan ɓangare da na kare ya mace, abin da zaka iya fassarawa ga dukkan dokokin nan cewa an ce yayi mata kaza, ga sadaki ya bata, ga abinci, ga sutura, ga wurin kwana, ga tsaro, ga kariya da zai bata, wannan saboda mace mai rauni ce idan an kwatanta ta da namiji ya fi ta ƙarfi, ya fi ta jimirin jurewa wahala. To saboda haka ya kamata mai ƙarfi ya kula da mai rauni don a zauna lafiya. Idan mai ƙarfi baya jin tausayin mai rauni to ba za a zauna lafiya ba. To shi ko mai rauni ya kamata ya biyayya ga mai ƙarfi. Wannan ka'idar kenan. Mai ƙarfi ya ji tausayi, mai rauni kuma ya yi biyayya ya da'a. Shi yasa tsakanin mace da namiji waye mai ƙarfi waye mai rauni? Namiji. Tsakanin iyaye da 'ya'yansu waye babba waye ƙarami? Iyaye. Su su ji tausayi, su kuma waɗannan su yi mai su yi da'a. Haka tsakanin talaka da mai kuɗi, mai kuɗi ne mai ƙarfi tunda yana da dukiya, shi kuma talaka shi ne mai rauni, shi wancan ya ji tausayi, shi kuma wannan ya yi mai biyayya, kare ya kyashi, kare ya hasada. To idan aka haka sai a zauna lafiya. Idan wannan ya ƙi biyayya, wancan ya ƙi jin tausayi, to komai ya lalace kenan. Ina fatan mun fahimta. Don sai an rasa sa mutum cikin matsatsi ya rasa yadda zai yana zazzare ido, gashi musulmi amma ya kasa kare musuluncinsa saboda ya ƙi karatun addini. Da haka karatun addini na da muhimmanci, ko da mutum mai yake, ko da kana siyasa, kana kasuwanci, kana komai, karatun addini da sauraron malaman addini mutum zai karu karuwa mai yawar gaske ta yadda zai taimake shi a cikin rayuwarsa ta yau da gobe, kuma zai zama babban wakilin musulunci a duk inda yake, a siyasa, a boko, a kasuwanci, a duk inda yake zai zama wakilin musulunci wanda zai iya ba musulunci kariya. Ba wanda sai abu ya faru ba sai bugawa malam waya an yi kaza, to kai kai wani abu ne inda kake mana, sai malam ya je wajen kai ne kai a daidai wannan gabar, a daidai wannan tsokokin. Ya kamata kowa zama sojan musulunci da zai kare shi. Allah ganar da mu. Wa fil akhirah, a cikin aya ta ƙarshe minha, Ubangiji ce min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, bayan wasiya da za a yi wasici da ita, aw dayn ko kuma bashi ghaira mudar, wanda babu cutaswa a ciki. Ana nufin wasiyar da babu cutaswa. Allah ce wasiyatan min Allah, abin nan da ya cewa a kasafta gado a bisa ga tsarin da ya gabata cikin ayoyin guda biyu, wasiya ce daga Allah ta'ala. Wallahu alimul halim, Ubangiji shine alim kuma shine halim. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce ya ce la darara wala dirar, babu cuta babu cutaswa. Waɗansu malamai suka ce da darar da dirar duk ɗaya ne. Waɗansu suka ce a'a, akwai bambanci tsakanin darar da dirar. Darar ka cuci mutum dan kai ka amfana, dirar ka cutar da shi kai ba dan ka amfana ba. Yanzu kamar misali, idan ka ƙwace dukiyar mutum ka kashe shi, ka cuce shi, kai kai me ka amfana da dukiyar. Ka ƙwace masa mota, ka ƙwace masa gida, ka ƙwace masa fuloti, ka ƙwace masa kuɗi, kai ka cuce shi, kai kai me ka amfana. Amma idan ka kona abin, ka kona mutum gida, ka kona masa mota, ka kona masa dukiya, ka cuce shi kuma kai baka amfana ba. To shine waɗansu malamai suka bambance kalmomin a wannan tsarin, shine la darara Wala dirar. Darar shine na farkon, dirar shine na biyu. Kamar yadda na faɗa, waɗansu kuma sun ce duk ma'anar ɗaya ce, da darar da dirar suka ce duk ma'anar ɗaya ce. Ina ganin idan kun duba littafin Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali za ku karu sosai dangane da fassarar wannan hadisi. Man darra darrahu Allah wa man shaqqa shaqqahu Allah. Dukkan wanda ya cutar da wani, Ubangiji zai mayar masa sakamakon cutarwar a kansa. Dukkan wanda ya saba wa wani, Ubangiji zai mayar masa sakamakon sabawar a kansa. Wato shaqqa ma'ana ya sanya wa wani mashakka, ya jefa wani cikin halin kakanika. Dukkan wanda ya jefa wani cikin halin kakanika yi, to Ubangiji ta Allah zai mayar masa da wannan mummunan sakamakon a kansa. Wannan hadisi akhrajahu ad-Daraqutni wal Hakim an Abi Sa'id al-Khudri. Wato Imam ad-Daraqutni, yawanci ɗalibai zaka ji wani ya ce ad-Daru Qutni, wanda ad-Daraqutni ne, radin maftuha ce wajen karanta sunan wannan malamin. Wal Hakim da Imam al-Hakim an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri. Wa wafaqa az-Zahabi al-Hakim ala qawlihi sahihun ala shart Muslim. Zahabi ya ce Hakim daidai ya faɗa da ya ce wannan hadisi sahihi yake kan sharaɗin Muslim. Wal haqqu, Shaykh Nasiruddin Albani ya ce amma hakikanin gaskiya annahu hadithun hasan, hadisi ne hasan, kama qala an-Nawawi, kamar da Imam an-Nawawi ya faɗa fil arba'in cikin littafin arba'un hadith, wa Ibn Taymiyyah, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa fi Majmu' al-Fatawa cikin littafin Majmu' al-Fatawa juz'i na 3 shafi na 262, li turuqihi wa shawahidihi al-kathira. Da hadisin ya zo da sanadai daban-daban kuma yana da shawahid masu yawa. Wa qad zakaraha al-Hafiz Ibn Rajab fi sharh al-arba'in. Al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali ya ambaci shawahid na hadisin da turuq ɗinsa a cikin littafin da na faɗa muku da shine Jami'ul Ulum wal Hikam a babin wasiya. To sai abu na 11.
والوصية الجائرة باطلة مردودة، لقوله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. أخرجه الشيخان في صحيحيهما وأحمد وغيرهم، وانظر له الإرواء. ولحديث عمران بن حصين أن رجلا أعتق عند موته ستة رجلة لم يكن له مال غيره، فجاء ورثته من الأعراب فأخبروا رسول الله صلى الله عليه وسلم بما صنع. قال: أو فعل ذلك؟ قال: لو علمنا إن شاء الله ما صلينا عليه. قال: فأقرأ بينهم فأعتق منهم اثنين ورد أربعة في الرق. أخرجه أحمد ومسلم بنحوه، وكذا الطحاوي والبيهقي وغيرهم، والزيادة لمسلم وأحمد في رواية.
Abu na 11, alwasiyatul ja'ira. Dukkan wasiya da za a yi ta zalunci shine alja'ira, daga aljawr ne. Aljawr shine zalunci. Dukkan wata wasiya da za a yi ta ja'irci, ta zalunci, batilatun marduda, rusasshiya ce kuma a bar a mayar da ita ce. Saboda mai? Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da annabi da mutum tabbata gare shi ya ce: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Dukkan wanda ya kago wani abu cikin wannan lamari namu na addini wanda baya cikin sa, to alal hakika za a mayar masa da kayansa. Ai fa huwa mardudun ala sahibihi, za a mayarwa da mai wanda duk ya kago wani abu cikin addinin musulunci abin da babu shi, to ga kaida za a jefar masa da kayansa, ba za a karɓa ba. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito a cikin sahihan littafin su, sannan da Imam Ahmad da waninsu. Imam ce ka duba shi cikin littafin al-Irwa, Irwa al-Ghalil kenan. Wal hadith Imran ibn Husayn, haka ya zo cikin hadisin Imran ibn Husayn. Wannan Husayn din bisat shine Ibn Ubayd ibn Khalaf Abu Nujayd al-Khuzai, ɗaya daga cikin sahabbai kenan. Anna rajulan a'taqa inda mautihi sittata rajula, wani mutum a yayin mutuwarsa ya ‘yantar da bayi guda shida. Rajula jam'i ne na rajul, sittata rajula, an gane ko? Lam yakul lahu malun ghayruhum, baya da wata dukiya sai su, baya da komai sai bayi guda shida. Da ya zo mutuwa sai ya yanta su, an gane ko? Faja'at warasatuhu min al-a'rab, sai waɗansu daga cikin masu gadon su suka zo cikin mazauna karkara. Fa akhbaru rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bima sana, Suka labartawa annabi abin da wannan mutum yayi. Kala, sai manzo Allah ce aw fa'ala zalik, yanzu haka yayi? Wato yana mai inkarin abin. Qal, sai manzo Allah ce law alimna insha Allah ma sallaina alaihi. Yace insha Allah da mun san haka yi ko sallah ba za mu yi masa ba. Ma'ana bai kyauta ba kenan. Yayi wasiya ta me? Ta zalunci. Dan ya ce ya yantar da wannan bayin gaba ɗaya, kaga ya hana magada me? Ya hana sauna bayan ya kamata yayi wasici da me? Sulusun dukiya, yanzu yayi wasici da dukiya gaba ɗayanta. Shine hikimar da manzo Allah ya ce da mun sani da mu masa sallah ba. Wato wannan ya ɗaya ne daga cikin hujjoji kan cewa annabi bai san gaibi ba, sai an Allah ya sanar da shi. Inda annabi ya san gaibi da baya jiran sai wannan ya zo ya ce masa ga yadda aka yi. Fa aqra bainahum, qala mai ruwayar hadisi ce fa aqra bainahum, sai manzon Allah yayi ƙuri'a a tsakanin wannan mutum shida. Fa a'taqa minhum ithnayn, ya yantar da mutum biyu dan su ne suka dace da sulusun dukiya kenan. Waradda arba'atan fil riqi, hudun ya ce kuna nan abu a matsayin ku na bayi, za a ba magada ku a matsayin gado. Guda biyu kuma aka yantar da su. Yanzu kenan an yantar da nawa? Sulusun dukiyar sa kenan. To kaga a nan wurin tunda shi ya ce duka shi da ya yantar, shi yasa manzo Allah sai ya yi ƙuri'a. To kuma wannan ƙuri'a ba iyakan cewa mutane yadda za su yi ta ba, duk kowanne duk wata hanya da za ka bi ta yadda za a yi ɗan sanke ta faɗa kan wani shikenan. Idan ka zo ka rubuta takarda guda shida, guda biyu ka rubuta alhurriya wato yanci, sauran kuma ka rubuta arrik, bauta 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 har guda huɗu. Ka lillinke takardun haka ka ce to kowa ya ɗauki tashi. Kaga duk wanda ya ɗauko arrik ya san ya zama mai bawa, duk wanda ya ɗauko alhurriya ya san ya zama mai, ya samu yanci kenan. Ina ji idan mutum ya wannan ya riga ya yi wannan ƙuri'ar kenan. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad wa Muslim bi nahwihi wa kadha at-Tahawi wal Bayhaqi wa ghayruhum wa ziyadatu li Muslim wa Ahmad fi riwaya. Riwayar wato ziyada ta lam yakul lahu malun ghayruhum, Imam Muslim ya ruwaito ta, haka da Imam Ahmad a ɗaya daga cikin riwayoyin hadisin. Sai abu na 12.
ولما كان الغالب على كثير من الناس في هذا الزمان الابتداء في دينهم، ولا سيما فيما يتعلق بالجنائز، كان من الواجب أن يوصي المسلم بأن يجهز ويدفن على السنة، عملا بقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ولذلك كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوصون بذلك، والآثار عنهم بما ذكرنا كثيرة، فلا بأس من الاقتصار على بعضها.
Na'am. Walamma kana al-ghalibu ala kathir min an-nas, yayin da ya zanto mafi rinjaye a bisa ga da yawa daga cikin mutane fi hada zamani, a wannan zamani da muke ciki, shine al-ibtida'a fi dinihim, kirkira a cikin addini. Wannan shi yafi yawa. Zaka samu yan bid'a sun fi yan sunna yawa. Sannan idan ka ɗauki yan sunna da suka ce Ahlus sunna ne, wanda yake dabbaka sunnar harfan bi harfin, su suka fi zama kaɗan. Masu da'awa su kuma sun fi yawa. To galibi dai game da ayyukan mutane ita ce bid'a ta firin jaye fi dinihim, addinin su, wala siyama fi ma yata'allaqu bil janaiz, musamman ma dangane da abin da yake da alaka da hukunce hukuncen gawa. Yayin da abin ya zama haka, kana min alwajibi an yusiya almuslimu, ya zama wajibi cikin abin da za a faɗakar da mara lafiya cewa ya zama wajibi musulmi yayi wasiya an yujahaza wa yudfana, cewa ya kamata a tattale shi a binne shi ala sunna, a bisa ga sunnar annabi, amalan bi qawlihi ta'ala, yana mai aiki da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya waɗanda suka yi imani, ku ceci kawunanku, ku tsare kawunanku da kuma iyalinku daga wuta. Wa quduha an-nas wal hijara, makamashinta mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidad, akan wuta ɗin nan akwai mala'iku da suke tsaranta waɗanda suke ghilazun, wato waɗanda babu rahama a tattare da su. Ghaliz wato shine wanda yake mai kaushin zuciya, wanda ba tausayi. Shidad ko masu tsananin ƙarfi. Ghilazun shidad, ga su ba su da tausayi, ga su kuma da mai ƙarfi. Da yawa daga cikin masu fasara zaka suna cewa ghilazun wato masu kiba, shidadun masu ƙarfi. Hakikanin gaskiya ghaliz wato shine marar rahaman zuci, wanda ba da tausayi. Shi yasa Allah ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Wato ghalizal qalbi kaga wanda ba da tausayi kenan. To waɗannan mala'ikun ba su da tausayi.
Sannan ga su da ƙarfi. Ta iya yiwa ga ƙarfi da kiba a haɗe, ta iya yiwa kuma babu kiba sai ƙarfi, duk wannan na iya yiwa. La ya'suna Allah ma amarahum, amma dai Hausa suka ce wa alaman ƙarfi tana ga mai kiba. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa sabawa Allah abin da duk ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka ce ku yi ne. Wato abin da malai yake so ya ce, yana daga cikin wajibi akan mamaci yayin da ya ga yana cikin halin da kila ba zai tashi ba, yayi wasiya ga yan uwansa cewa ya ƴaƴana, ya dangina, ku ji tsoron Allah a lokacin da na cika, ku yi mun komai da komai a bisa ga tsarin koyarwar sunna, tun daga wanka da likkafani da sallah da haka kabari da binnewa da abin da zai biyo bayan haka. Ku ji tsoron Allah, ku yi mun komai akan sunna. Wato wajibin mara lafiya ne ya wannan, wajibinsa ne ya faɗa musu. Idan da ya mutu suka zo suka yi bid'a, ya fita har gaban Allah. Idan ya ki faɗar wannan, ya san akwai tsammanin sa iya bid'a kuma ya ƙyale, bai ce kar ai bid'a ba har suka yi, to shi ma zai tare da su cikin zunubi, za a kama shi da laifin yayi sakaci. An gane ko? Yayi wasici, ya ce ko da bayan na mutu a nemo su wani sai mun wanka, idan ya san waɗanda suka iya wankan gawa bisa ga sunna cikin danginsa, iyalinsa, yan uwansa, a nemo wane mun sallah, a nemo su wane su sa ni kabari. Kar a bari yan bid'a su kankane wuri, a nemo tsantsar ma'abota sunna ya zanto su ne ahalin abu. Wajibi ne mutum ya wannan nasiyar. Idan ya san in ya mutu yan uwansa ba za su yi haka ba, wajibi ne shi ya musu wasiya akan su yi, ya zanto wasici ne. A ƙasar Hausa ana girmama wasici, za a ga wani ya yi wasici ma da abin da bai dace ba an sai an yi. Ina fata an fahimta. To sai a tsaya tsayin daka mutum ya yi wannan. Walidhalika kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan abin da ayatan ta faɗa ta cewa ku tsamar da kanku da iyalinku daga wuta, sai ya zanto sahabban annabi sun kasance yusuna bizalika, suna yin wasici da a tattale su akan sunna ko da bayan mutuwarsu. Wal atharu anhum bima zakarna kaseera, riwayoyi daga wurin su game da abin da muka ambata suna da yawa. Fala ba'sa min al iktisari ala ba'dha, babu laifi mu dan takaita akan wani sashi na riwayoyin kuji. Riwaya ta alif ita cewa
ألف عن عامر بن سعد بن أبي وقاص أن أباه قال في مرضه الذي مات فيه: ألحدوا لي لحدا وانصبوا علي اللبن نصبا كما صنع برسول الله صلى الله عليه وسلم. أخرجه مسلم والبيهقي وغيرهما.
Mumtaz. Riwayar farko daga Amir ibn Sa'ad. Shi Sa'ad din shine Sa'ad ibn Abi Waqqas ibn Uhayb ibn Abd Manaf, ɗaya daga cikin mutum 10 da aka wa bishara da gidan aljanna, sannan kuma ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwaluna ila al-islam, sannan kuma ya halarci yaƙin Badar, sannan kuma ya halarci bai'atul Ridwan a sulhul Hudaybiyya. Yana daga cikin waɗanda aka ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Dan ku zai wato su dan a cikin sunna yan cikin gida ne, ba a gefe suke ba, ko ba haka ba? Sa'ad bin Abi Waqqas ce alhidu li lahadan, in kun tashi gina mun kabari ku yi mun lahadu, kar ku mun shakku. Dan ginin kabari iri biyu ne, akwai ashaqqu akwai allahadu. Ashaqqu shine irin wanda muke a nan ƙasar Hausa, za a yi babban ramin guda ɗaya sai kuma a yi ya a ciki a tsakiya, to wannan shine ashaqqu. Shi kuma allahadu yadda ake, za a yi babban ramin guda ɗaya, to ba ya ake a ciki a tsakiya ba, sai a yi masa kwarmi daga inda alƙibla take, kamar kogo daidai inda za a sa mutum, to wannan shine lahadu. Shi amfaninsa ba sai ka zo ka sa tukwane daga sama ba, sai dai kawai ka rufe ƙasar da ke nan gefen, ko ka sa itace da za su kare tsakanin wannan ƙofar kwarmin kawai, da ka sa mamacin a ciki sai ka sa itace daga nan gurin, sai ka zuba kasa ka rufe nan gurin, ka yi alamar kabari kawai a wajen. To sai in kun tashi mun kabari ku gina mun lahadu, kar ku yi mun shakku. Za mu zo can wata riwaya nan gaba, manzon Allah ya ce allahadu lana wa shaqqu lil yahud. Yace lahadu shine namu, shakku kuma shine na yahudu. To dan kar mu bar baya da kura, malamai sun yadda cewa duk wanda kai ko allahadu ko ashaqqu yayi, sai dai amma allahadu aula min ashaqqi. Lahadu din shine yafi cancanta a yi sama da me ashaqqu. Sannan kuma wani lokaci yanayin ƙasa kan shi yakan taimaka wajen ayi allahadu. Akwai ƙasar da take ba ta da kwari, idan an yi allahadu zai rufe. Akwai wanda take mai kwari za ta karɓi allahadu. An fahimta ko? To ya danganta da idan ƙasa mai kwari ce sai a yi allahadu.
Idan an yi a shakku ba a yi laifi ba, amma allahadu ya fi, ko da manzan Allah lahadu aka yi masa. Za mu karanta nan gaba lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya cika, sai aka haka a kira masu hakan kabari guda biyu. Ɗaya abin da ya kore shine a shakku, bai iya lahadu ba. Ɗaya abin da ya kore a kai shine allahadu. Cikin ikon Allah sai wanda ya iya lahadu din sai ya fara zuwa kafin wancan. Sai sahabbai suka ji daɗi, za a birne manzo sallallahu alaihi wasallam a yanayin da ya fi so. Da wancan mai shakku ya fara zuwa da shakku za a yi, to sai mai lahadu ne. Ina fata an fahimta. To kaga Sa'ad bin Abi Waqqas yake ta alhiduli lahdan, ku haka mun nau'in kabarin da ake kira allahdu, wa wansibu alayya libn, sannan idan kun binne ne ku sami hoge ku dora akan kabari na dan ku shaida ni da shi, dan dangin gidana idan sun zo sun ga wannan hogen da aka dora su gane. Wannan ba marmara za a kawo a sa ba duka ko ina, a'a daidai wajen kansa za a ɗauki marmara a dora haka daga gefe, alamar in danginsa sun zo sun san wannan kabarin wannan ne. Yace kama su ne a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka yi wa manzon Allah. Kaga manzon Allah an yi masa me? Lahadu. To kaga wannan wasiya ce sa da ya ga dangin gidansa tun kafin ya mutu. Ashe kenan ya kamata mu rinka wa dangin mu wasiya tun kafin mu mutu. Akhrajahu Muslim wal Baihaqi, Imam Muslim da Imam al-Baihaqi suka rawaito wannan hadisi wa ghayruhuma. Na gaba.
عن أبي بردة قال: أوصى أبو موسى رضي الله عنه حين حضره الموت قال: إذا انطلقتم بجنازتي فأسرعوا بي المشي ولا تتبعوني بمجمر ولا تجعلن على لحدي شيئا يحول بيني وبين التراب ولا تجعلن على قبري بناء وأشهدكم أن لا تجعلن على لحدي شيئا يحول بيني وبين التراب ولا تجعلن على قبري بناء وأشهدكم أني بريء من كل حالقة أو سالقة أو خارقة. قالوا: سمعت فيه شيئا؟ قال: نعم، من رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخرجه أحمد والبيهقي بهذا التمام وابن ماجه بسند حسن.
Na biyu, an Abu Burda, an Abi Burda, an karɓo daga Abi Burda ya ce awsa Abu Musa radiyallahu anhu hina hadarahu al-maut. Abu Musa al-Ash'ari yayi wasici lokacin da mutuwa ta zo masa. Qala, ya ce idan talaqtum bi janazati ko bi janazati, idan kun ɗauki gawa ta za ku tafi da ita, fa asri'u bi al-mashya, to ku yi hanzarin kai ne makabarta ta. Wato wannan ya nuna mustahabi ne a yi hanzari, kar a riƙa tafiya tafiya ta yanga, amma kar hanzarin yayi yawa yadda kuma kila wanda ake ɗauke da shi ya kubuce. Hanzari wanda bai wuce kima ba shi yake nufi. Kaga wannan ya nuna yin hakan mustahabi ne. Wala tudbi'uni bi mizmarin, kar ku bi ni da garwashin wuta, saboda mutanen jahiliya yana daga cikin maguzancin su in za a kai mutum kabari sai a ɗauki wuta a bi shi da ita. Suna da tamfa tamfa game da wannan. A nan ƙasar ma maguzawa suna yin wannan, ina ba ta an fahimta. Yace to ni kar ku yi mun haka. Wala taj'alunna ala lahdi shay'an yahulu baini wa bain at-turab, kar ku sanya wani abin da zai shiga tsakani na da ƙasa. Ma'ana idan kun haka kabari na, kar a ce to kuma a shimfiɗa wata darduma kafin a ɗora gawata, ko a sa wani ganye kafin a ɗora gawata. Kada ku sanya wani abin da zai shiga tsakani na da ƙasa, in ba likafanin da ke jikinsa ba kenan. Wato wannan ya nuna a shimfiɗa wani abu ya zama mai, sannan abin ne mutum cikin akwati ya zama mai bid'a kenan. Kaga ma za abin takaici musulmi da dama saboda tasirantuwa da kiristoci ana binne su cikin akwatunan su. Ina ga manyan shugabanni da suke mutuwa da sunan cewa su musulmi ne, irin su Hafiz al-Asad a Syria, irin su Yasir Arafat da suka mutu, ko kun ga yadda aka yi musu, ba bambanci tsakanin mutuwar su da mutuwar Fafaroma, ababen da aka riƙa yi. To kaga wannan jahilcin addini ya kawo wannan. Kuma har yanzu wai sai a tashi ko duk sati mutum ya je makabarta ya ajiye fulawa, irin da yadda arna suke shine musulmi suka ɗauka. Kaga yanzu akwai al'adu da dama da mutanen mu suke nema su yi a nan ƙasar, an mai da mutuwa kamar biki, yadda arna suka ɗauke ta biki haka kuma mutanen mu suka ɗauke ta biki. Kawai bambanci shine shi arna na iya ajiye babarsa ko babansa a cikin kankara, an gane ku, har tsawon wata ɗaya ko wata biyu don ya tara kuɗin da zai yi. To yawanci waɗansu musulman su kuma idan an yi mutuwar sun san za su yi baki, sa iya cin bashi ko da a banki ne da ruwa, saboda a riƙa soyo kaji ana ci a cikin wannan kwanaki guda uku din. A zo a yi tantuna manya-manya, ya zama wani alfahari, a sa kafin a yi waye, ana kawo zoɓaro da kayan abinci, kai ka ce fati ake, dan wanka ya mutu ko mahaifinka ya mutu kamar ana fati. Wannan jahilci ne, rashin sanin addini ne, kuma wallahi bai dace ba.
Kamata ya duk wanda ya je wajen wannan jana'izar da ya je ya yi musu jana'iza ya tafi sa. Amma zama a irin wannan wurin da aka saba manzon Allah kuskure ne. Ina fata an fahimta. Wato yakar al'ada yana da wahala, yana da wahala sosai da sosai. Yanzu wani zai ga cewa wannan duk dangin sa haka suke, kowa nan daga cikin duk dangin sa haka suke, amma matsalar shine ya zami mu hana. Ba lalle ba ne ba sai da fada, kila da fada in mun kai matsayin mai fada a saurare mu, kila da wa'azi da fadakarwa, kila da kauracewa ababa. Wato sai an yawaita maimaita mutane sunna dan su rabu da al'ada da bid'a. Amma bid'a ta maimaitu ne so miliyan nawa, shi yasa mutane suka ɗauke ta addini. Al'ada ta maimaitu, ta maimaitu, an yi da safe, an yi da yamma, manya sun yi, yara sun yi, tsofaffi sun yi, mata sun yi, shi yasa sai aka ɗauke ta addini. To kuma sai an ɗauki sunna an Nana ta haka kafin ta kawar da waccan bid'ar. Da haka sunna tana buƙatan jaruman mutane da za su tsaya wajen yaɗa ta a aikace, tsakanin maza da mata da samari da shugabanni da mabiya da kowa da kowa. Ina fata an fahimta. Dan yaso da dama daga cikin yan uwa sukan kalli yadda bid'a ta yi katutu ta daɗe, sukan kalli yadda al'ada ta zama ruwan dare, kuma sukan kalli masu yi sai su ji tsoron su, sai su dan halatta musu sai a wuce, ko alal akalla su ce la ba'asa, la ba'asa, la ba'asa. Cikin abin da yake fihi ba'asun wa ba'asun wa ba'asun, a ce la ba'asa, la ba'asa. Kaga wannan a nan wurin illar addini suke, wannan ke kashe addini. Amma ka faɗa ko da mutane ba za su yi aiki da shi ba, ka faɗa ko da yau suka fara ji, wata rana ka faɗa, wata rana ka faɗa, tun ba a saurari za a zo a ce kai ya kamata a dan saurara, ya kamata a dan saurara. Don Allah zai sa albarka cikin da'awa ta gaskiya, gwargwadon ikhlasin mai ita da kuma ƙarfin hujjar da zai bayyana wa masu saurare da uslubi mai kyau da zai amfani da shi. Dabarar ka kadai ba za ta sa ka ci nasara ba, sai kana da ikhlasi, kana da kwakwalar hujja kan abin da ka tafi akai, kuma kana addu'ar nasara, to sai ga Ubangiji ta'ala ya agaje ka nasara, ya sanya albarka cikin da'awarka, ko min ƙarancin iliminka ko min ƙarancin shekarunka. Amma in mutane suka yi ma kwarjini ka kasa yakar bid'a, to ka mutu. Ma'ana a madadin kai ka ja mutane zuwa ga sunna, sai zanto mutane suka jawo ka zuwa ga bid'a, na mutum yayi hasara. Ka duba yadda wannan sahabi ke faɗa, ya ce wala taj'alunna ala qabri bina'an, kar ku yadda ku dora gini akan kabari na, domin gini akan kabari haramun ne. To yanzu wannan kalmar ka faɗe ta a nan garin sai a riƙa ganin kamar kai wani abu na daban. To amma in ka faɗa ba komai sai ta zo ta wuce, illa iyaka duk wanda ya ce ma ba haka ba sai ka ce ga hadisi. In ma ya ce ai wannan hadisai irin wannan su Albani ne yan zafi, sai ka ce to mu je mu ɗauko tafsirin Qurtubi a cikin Suratul Kahfi, ƙarƙashin ayar qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakizanna alaihim masjida. Kaga duk bayanin da yi Imam al-Qurtubi ce duk wanda ya ginin da ya wuce ɗani ɗaya akan kabari, ya tara ƙasa ko ba gini ba, ƙasar da tudun ta ya wuce ɗani ɗaya, ya ce wajaba an yuhdam, wajibi ne a rushe a kankare. Kaga wannan magana ya zami da ita, tana nan cikin tafsirin Qurtubi a Jami'ul Ahkamul Qur'an, ƙarshen malikiyanci kenan. To amma kaga a nan gurin duk wanda ya ji sai ce to kaji mutanen ba wai mu rushe ginin mulki kan kabari, sun manta da cewa Qurtubi ne ya faɗa, ko mun ce Qurtubi ne ya faɗa, kuma da Allah ya duba in ƙarya ne. Da Allah ina son a cikin ku a samu waɗanda za su yi ƙoƙarin su duba Qurtubi cikin wannan, cikin suratul Kahf ne ba wahala. Ka tsallake ko ina sai ka je inda ka ce qala allazina galabu ala amrihim lanattakhidan, ka karanta gaba ɗaya sai ka zo mun da bayani. Da Allah idan an samu mutum biyu ko uku kafin sati mai zuwa su yi mun photostat din wannan su kawo. Ma'ana wai kusan abin da hujja ake kawai, ba wai haka ake faɗa dan an ga dama ba, ko dan a murna wani, ko dan a kure wani, ko dan a ɓata wani rai. Abu ne na ilimi, amana ce, addini amana ce, dole ka faɗa. Ko da za ka ɓata mutum rai sai ka faɗa, dan babu yadda ka iya, addini ne haka za ka isar. Maza Allah ce balligu anni walau aya. Babu wani hujja da zaka tsaya ka bi abubuwa sai su bayan ga su karara, to dole sai ka faɗe su fili kowa ya ji. Masu barna suke faɗa fili kowa ya ji. Yanzu duk ƴan wasan kwaikwayon da suke shegantaka a karamar sallah da babbar sallah, a ina ka riƙa talla? A kafar watsa labarai. Abin da suka faɗa akwai shi a Ahalari ko Ismaili ko Izziya ko Risala, amma wa ya ce sun yi kuskure? Ma'ana sai kai da zaka ce manzon Allah ya ce, sai wani ya ce ka kawo tashi hankali, ka matsa mutane. Ma'ana waɗancan ba su matsa mutane ba. Kai da kace manzo Allah ya ce kai rashin mutunci, waɗancan kuma da suka ce a zo a yi goge, a zo a yi kiɗa, a zo a yi wasan kwaikwayo, a yi rashin mutunci, a yi kaɗe kaɗe, a shakata, a hole, a cancare, su waɗannan ba su yi rashin mutunci ba, kuma wannan ya kamata a ƙyale su. Ina jin kun gane sosai da sosai da abin yake.
Yace wa ushidukum anni bari'un min kulli halika aw saliqa aw khariqa. Yace ina shaidar muku cewa na barranta daga dukkan wata halika wadda za ta aske gashin kanta wai dan na mutu. Saboda a lokacin jahiliya idan musiba ta samu mutum kawai sai ya kwalkwabo, sai mata su yi kwalkwabo, duk wanda mijinta ya mutu sai ta yi kwalkwabo. Yace to wallahi na barranta daga dukkan wanda za ta yi kwalkwabo wai saboda ni. Aw saliqa, ko wanda za ta rinka raki da babban murya, shine as-salaq, daga murya wanda ya saba shari'a. Aw khariqa, ko wanda za ta kece tufafinta ta yaga dan kawai na mutu, to wannan na barranta daga ita. Qalu, sai danginsu suka ce sami'ta fihi shay'an, yanzu kai wannan abu da kake ta zana mana ka taba jin an ce kar ai hakan ne? Qala, ya ce na'am, min rasulillahi, sai na ji shi daga manzon Allah. Kuma kana ta riga ta kare. Kar ku manta tsakanin Sa'ad bin Abi Waqqas da jahiliyar da ya sami iyayensa da kakanninsa da danginsa a kai, tsakanin shi da ita bai kai shekara 20 ba. Abubuwa na jahiliyan kenan har yanzu ana yin su a wannan lokacin a wasu wurare, amma shi yake son ya rushe su. Da dumudumin su ana cikin gafin su, ballantana kai yanzu tsakaninka da jahiliyar da nisa da yawa, tsakaninka da maguzancin da nisa da yawa. Dan me maguzanci ke ma kurjini baka iya rushe shi? Dan me bid'a take ma kurjini? A in tana kusa ne za ta yi ma kurjini, tana da ƙarfi da yawa, amma idan ka daure bid'a ba za ta yi ma kurjini ba. Ina fata an fahimta. Wato idan Allah ya taimake ka da son sunnar Manzon Allah, to Allah ya so ka da alkhairi mai yawa. In Allah ya taimake ka da son sunna, son yaɗa ta, son karantar da ita, wallahi gurgudan kyakkyawan niyyar ka, gurgudan yadda Allah zai cire tsoro da wani kwarjini daga zuciyarka kwata kwata. Wannan kyakkyawan niyyar taka da yadda kake roƙon Allah tawfiki daga mankatar, shine abin da Ubangiji ta Allah zai maka jagoranci da shi. Sai ka ji baka jin tsoron kowa, baka ganin kwarjinin kowa, kuma so kake kai ka faɗi suna duk inda kake. Amma daga lokacin da ya zanto ba haka kake ba, sai a jefa ma tsoron wanda bai kamata ka ji tsoronsa ba, kwarjinin wanda bai kamata ka ji kwarjininsa ba. Ganin nake ai ya kamata ka ji tsoron mutumin da yake kan gaskiya ne ko? To amma mutumin da ya san yana kan ƙarya, me ne jin tsoron sa? Ya kamata wanda yake kan sunna ne zai maka kwarjini, amma mutumin da yake kan bid'a dan me zai maka kwarjini? Yana kan bid'a, wani kwarjini zai maka? Bid'a ce fa, bid'a tubalin toka, dalala, shikenan sai ta maka kwarjini. Allah ganar da mu. Akhrajahu Ahmad wal Baihaqi bi hadha tamam. Wannan asar Imam Ahmad ya ruwaito shi da Imam al-Baihaqi da wannan cikon nasa zuwa ƙarshe, wa Ibn Majah bi sanadin hasan. Na uku.
عن حذيفة رضي الله عنه قال: إذا أنا مت فلا تؤذنوا بي أحدا، فإني أخاف أن يكون نعيا، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن النعي. أخرجه الترمذي وقال حديث حسن، ورواه غيره بنحوه، وسيأتي في النعي. وفي الباب آثار.
Ya isa ga ya isa ka. Abu na uku daga Huzaifa ibn al-Yaman ya ce idza ana mitu fala tu'dhunu bi ahadan, idan na mutu kar ku je ku shelantawa kowa labarin mutuwata. Ku dai da kuke kusa kuka san na mutu, ku zo ku yi wanka ku tattara ne, in wani ya gan ku ya zo ya shiga ciki bayan kun yi sahun sallah, in wani ya gan ku a hanyar makabarta ya bi ku, amma kar ku je kuna ta faɗa, ku je can ku faɗa, ku je can ku faɗa. Fa inni akhafu an yakuna na'yan, ina jin tsoron ya zama shelar mutuwa. Shelar mutuwa a lokacin jahiliya yadda suke ba mutum ya mutu sai a ki binne shi da wuri, sai kuma a sa masu kuka titi titi, kwararo kwararo, suna bi suna kuka suna faɗin mutuwar tashi har sai an karu jingim, saboda a yi alfahari da yawan waɗanda suka zo. To shi dan kar a yi irin wancan da shi sai ya hana cewa ma a sanar, ya ce dan ina jin tsoron kar ya zama shela irin ta jahiliya, kar ku ba kowa labari, ko dai da kuka san na mutu ku yi ma abin da ya kamata, amma ba sai kun je kun bai sauran mutane labari ba. Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah tsara da mutum tabbata gare shi, yanha anin na'yi, yayi hani dangane da anna'yu, shine shelar mutuwa irin ta jahiliya. Wannan asar akhrajahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa rawahu ghayruhu bi nahwihi wa sayati fi an-na'yi, zai zo nan gaba a cikin matashiyar magana da zai ta anna'yu. Wa fil babi atharun ukhra ta'ti fil mas'ala, A wannan babi akwai waɗansu asar da duk suke nuna sahabbai da magabata suna wasici akan abin da sukan sunna, a tattale su kan sunna da sauransu. Zai zo nan gaba a cikin matsala ta 47. Sai ce me?
ولما سبق قال النووي رحمه الله تعالى في الأذكار: ويستحب له استحبابا مؤكدا أن يوصيهم باجتناب ما جرت العادة به من البدع في الجنائز، ويؤكد العهد بذلك.
Imam Nawawi saboda abin da ya gabata a baya sai ya faɗa cikin littafin sa al-Azkar, wanda galibi ɗaliban ilimi suna da shi. Yace wa yustahabbu lahu istihbaban mu'akkadan, mustahabbi ne ko mustahabbancin da yake da ƙarfi, an yusiyahum bi ijtinabi ma jarat al'adatu bihi. Shi mamaci kafin mutuwarsa yayi wa ƴan uwansa wasiyar su nisanci abin da al'ada ta gudana ana yin sa min al-bida'i da bid'o'i. Kaga Imam Nawawi ma ya jaddada wannan, lallai ka hana su cikin wasiyar zakai fil janaiz, a cikin janaiza. Wa yu'akkidu al-ahd bidhalik, ya ƙarfafa umarnin da haka, ya ce lalle fa kar ku yi man kaza, lalle kar ku yi man kaza, lalle kar ku zo ku yi zaman makoki ɗin nan kwana uku, lalle kar a yi man sadakar uku, kar ku yi man sadakar bakwai, kar ku yi man sadakar 40, kar ku yi man sadakar shekara, kar ku yi man wani fidda'u, duk bid'a ne. Lalle kun ji mun ji, to ya riga ya gama. Amma ku yi mun addu'a, ku roƙa mun gafara, ku yi mun sallah, ku nemo mutane na gari waɗanda za su yi mun sallah, a nemi wane ya limanci, a nemi wane ya mun kaza, a sa ni a cikin kabari ta hanyar suna, idan na mutu an sa ni a kabari na, ku tsaya ku roƙa mun gafara lokaci mai tsawo, minti 10, minti 20, 30, awa ɗaya, wanda zai iya, wanda ya minti 10 ya tafi, wanda ya 20, wanda zai awa ɗaya, duk bai laifi ba. Wannan duk sunna ne. Sai ya ɗora su kan sunna, su yi masa sunna. Dan yawan abu ba shi ake kallo ba. Su yawanci yan bid'a wani abu da suke gani a ce 70,000, wannan 70,000 in ba sunna ba sai bid'a ta bishirme shi ba. Billahi zai gara kwakwara guda ɗaya na sunna ya fi 70,000 wanda yake ba na sunna ba. A 100,000, dubu kaza, yawanci wata ne sai abin ya ce har 70,000, an yi sauka so kaza. Wannan ba shi ne Ubangiji ta'ala ke kallo ba. Allah baya kallon yawan aiki, abin da yake kallo kyawun aiki. Aiki ya zama kyakkyawa kafin ya zama mai yawa, domin idan kawai ya zama mai yawa ba kyakkyawa ba, to ya zama wato ainihin shirme kenan. Da haka ya kamata a kiyaye. Wannan asar na Huzaifa ibn Yaman, kamar yadda na faɗa, yayi haka ne dan ya toshe hanya dangane da annayu gairul jaiz. Amma a hakikanin gaskiya sanar da mutane ba laifi ba ne ba, amma irin waccan sanarwar da mutanen jahiliya suke ita ce laifi. Ƙarin bayani zan zo akan ta in mun zo babin da zai magana akan wannan. To sai mu dakata haka, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Game da allon ƙarfe da ake rubuta sunan mamaci a sa akan kabarinsa, ya halatta? Wannan yana cikin bid'o'i. Idan ka duba ko da littafin al-Mudkhal na Ibn al-Hajj ya lissafa wannan cikin bid'o'i. Ko kai allon ƙarfe, ko kai na katako, ko kai suminti, ka rubuta sunan mutum da ranar da ya mutu, duk wannan ba da amfani, duk bid'a ce wannan. Wa kullu bid'atin dalala. Wannan yarinya ce mahaifinta ya bar wasiya cewa ko da bayan ya mutu kar a yi mata aure sai ta kammala digiri a university. To sai mahaifin nata kuma ya mutu, kuma ta samu mijin aure, sai shi kanin mahaifinta ya ce sai an yi aiki da wasiyar babanta. Ita kuma yarinyar ta ƙi, ta je ta kai ƙara kotu, aka ɗaura musu aure. Shin ta yi daidai? Kun fata ni na huta kenan, kun riga kun yi fatawa kenan. A hakikanin gaskiya ba ta da laifi, ba wani laifi da ta a nan, ta yi daidai, musamman tunda ta kai kotu musulunci, wannan ya yi daidai. Wannan na so a fassara masa, wannan da ita ce tambayar da take da alaka da mu. Wannan na son a fassara masa meye mutu'a, saboda yan shi'a suna yaudaran mutane kalmar mutu'a. Lafazin mutu'a asalinsa a larabci abin da yake nufi holewa, morewa. Asalin kalmar mutu'a a larabci morewa ko holewa ko jin daɗi. Kamar yadda mutanen Annabi Salihu kafin a halakar da su aka ce tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'dun ghairu makdhub.
Ku dan shakata a gidanku tsawon kwana 3, daga shi fa shine halaka za ta zo muku. At-tamattu ya zanto jin daɗi ko morewa, mut'a haka. To amma a shari'a idan an ce mut'a tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko auren mutu'a shine annikahu ila ajal, wato ai aure zuwa ga wani lokaci sananne. Mutum ya ce zai aure mace daga nan zuwa kwana 4 ko kwana 5 ko wata ɗaya, to wannan haramun. Manzon Allah ya haramta shi a ranar fatahu Makka, ya ce huwa nikahun, huwa nikahun, huwa haramun, huwa haramun, huwa haramun ila yawmil qiyamah. Yace haramun ne har zuwa tashin kiyama. Kuma hadisin Ali bin Abi Talib ne ya jiyo shi daga bakin manzo Allah. Lafazin mut'a na biyu a shari'ance shine kyauta da aka shar'anta miji ya ba mace bayan ya sake ta. Duk wanda yake tare da mace sai kuma daga baya ya rabu da ita, zai ba ta kyauta ta mut'a. Ana kiran kyautar da suna mut'a. Allah ya ce wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Wato ko ba su kyauta ta mutu'a, mai hali zai bayar gwargwadon ƙarfin da yake da shi, wanda yake talaka zai bayar gwargwadon ƙarfinsa. Wato ba iyakan cewa mutum an ce ga abin da zai bayar ba da wannan kyautar, sai dai ya bayar da abin da ya dace da karfinsa. Akwai wanda a halinsa zai iya ba da 2,000 ne kadai, inda zai bayar da sama da 2,000 to zai ji jiki. To idan mutum ya sake ta sai ba ta 2,000. Akwai wanda zai iya ba da 5,000, akwai mai iya ba da 50,000, kuma duk ba tare da ya ji jiki ba. To bayan ya ba ta takardar saki sai ya ba ta 50,000. Tunda Allah ce alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu, mai yalwa ya bayar da karfinsa, wanda ba da shi haka ya bayar da daidai karfinsa. Kuma ita ake nufi cikin faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Matti'uhunna yani utuhunna al-mut'a, ku ba su kyauta ta mutu'a. To wannan su ne mutu'a, wallahu a'lam, a cikin harshen shari'a. Kamar yadda na faɗa, auren mutu'a haramun ne. To ƴan shi'a idan suka samu ka jahilci addini, kaga sai su ɗauko maka ayoyin kyautar mutu'a su fassara maka me waccan mutu'ar da shi, ko su kawo maka mutu'a ma da ake nufin jin daɗi kaɗai. An gane ko? Kamar yadda Allah ce famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujura, abin da kuka maula da shi na mata to ku ba su sadakin su akai, dan sadaki yana da sunaye a cikin shari'a daban-daban. Ana kiransu al-mahar, ana kiransa as-sadaq, ana kiransa al-ajar. Al-ajar. To su ƴan shi'a suka ribaci jahilcin wani sai ce to kaga a nan gurin ai ba sadaki ba ne ba, tunda auren mutu'a ne. Fa mastamta'tum bihi minhunna, duk wanda kai mutu'a da ita fa atuhunna ujurahunna, to ka ba ta ladanta. Wanda ba haka ayar take nufi, dan ujur a nan ana nufin me? Sadaki. Sadaki shi ake nufi da ajar. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. Kaga ya aure ne nan aka kawo ƙarar kuma aka ce ujur, kaga nuna sadaki kenan ake nufi da ujur ko ajar. Da haka da yaron mutu'a haramun ne. Da shi ne yanzu shi a suke yaudarar samari da dama, irin waɗanda ga gwauranci ga talauci, to sai shi a suka buɗe ƙofa cewa ai akwai auren mutu'a, ka iya auren mace kwana 5 ko kwana 3 ko kwana 4, shikenan. In kwana 4 ta wuce ba sai ka ce za su ke ki ba, ta su dama kun yi ajali, kun yi wa'adi, wanda kamar yadda na faɗa manzo Allah ya ce haramun ne, haramun ne, haramun ne ila yawmil qiyamah. Da haka duk wanda ya auren mutuwa yanzu ya tabbatar cewa zina yake. Kuma su mata ai su suke cutuwa a auren mutu'a. Dai idan mutum ya aure ki kwana 5 ko kwana 6, ko kika je kika auren kwana 1 sai kika samu ciki kuma ya riga ya rabu da ke, dan da ba ya ce sai ya sake ki ba, yanzu waye zai tarere cikin ki? Ke ce ke da iyayenki za ku je ku ji jiki. Sannan ya yi auren mutu'a ta kwana 2 ya rabu da ke, bayan sati 1 wani ya sake mutu'a, bayan sati 3 da ya kare mutu'a, daga baya ciki ya bayyana, to na waye ba a san ma na waye bayyana ciki. Dan zuwa ga wa za a jingina shi? Kaga wannan da zai tashi baya da uba. Wani gata aka yi wa wannan dan?
A ƙarƙashin wannan doka ta shi'anci. To wannan shine rashin mutuncin da ke cikin shi'anci, wanda ya kamata lalle a faɗa. Da yanzu shi'a da suka gane cewa sansanin jami'o'i ya fi ƙarfin su, saboda duk mutumin da yake da ilimi ko ilimin addini ko na boko da wuya ya shi'anci, sai suka koma cikin mutanen da ba su da karatu ko na addini ko na rayuwa. A nan ciki ake yada shi'anci yanzu, musamman a ƙauyuka, kuma suna kashe kuɗi sosai da sosai. Kuma ya kamata a farga da cewa yanzu kamar yadda shi'a suke a Katsina, a Azare da Potiskum da waɗansu wurare da ma nan cikin Kano, wato sukan ɗauki waɗansu sana'o'i, mun ci ba su sana'o'i na ƙasa. A Katsina kusan duk inda kaga ɗan trader, in ba ikon Allah ba, ɗan shi'a ne. Duk inda kaga mai wulbaro ɗan shi'a ne, ɗan garuwa ɗan shi'a ne, ɗan shushe yana ɗan shi'a ne. To yanzu a nan Kano akwai sana'o'i da suka kama suka rirriƙe, musamman pure water. Galibi za ku yi tewa in shi'a ciniki in muku yi hattara. Da yogurt, akwai na 'yan shi'a. Galibin masu yin yogurt yanzu a Kano, daga cikin masu ƙarfinsu akwai 'yan shi'a. Za a yi bincike a sanar da ku sunayen kamfanonin don ku faɗaka, dan mutum ya san duk wanda ya san ya musu ciniki to ya tabbatar ya taimaka wajen yaɗa shi'anci a Najeriya. Ina ba za mu fahimta. Allah tsare mu, Allah gane da mu. Na'am. Eh. Eh. Za a mu'amalance shi da wannan ka'ida. Mutum ya ce ko da bayan na mutu za ba kaza cikin dukiyata, sai kuma mutum ya ce to bare mu zai kashe shi dan ya samu wannan abun. To kada yan sani za a hana shi, za a hana shi. Ko ya haƙuri, tambayar ƙarshe da ke hannuna yana tambaya kan cewa limancin da mace ta yi a America, mai ina jin na yi magana wannan ko? Na yi magana kan cewa bai halatta ba. Ma sai ya halatta ta yi wa mata yan uwanta limanci su kaɗai banda ɗa namiji. Wannan shine sunnar annabi ta nuna. Sannan mata da duk suka yi limanci a lokacin annabi ko lokacin sahabbai, ba fa limanci suka yi na khamsu salawat ba ma na yau da gobe, irin kawai wata munasaba ta sa mata sun haɗu wuri ɗaya bari ɗaya ta musu sallah. Don aslan ita mace sallar jam'i ba wajibi ba ne a kanta, ta yi sallah a gidanta ya fi lada sama ta je masallaci. Ka'idar mace kenan. Kaga ashe kenan duk inda kaga mace ta yi jam'i to ba wai hukumu ne sabit mutakarrir irin yadda sallan maza take sabit mutakarrir, tabbataccen abu mai maimaituwa. Ita mace ba mai maimaituwa ba ne ba. Dai idan haka ne, ina masallacin mata yake a lokacin annabi, inda za a ce annabi yana sallah da maza, su ko mata an ware su gefe guda, an sa wata limamiya cikin matan annabi ta zama limamiya? Babu wannan a tarihi, sai dai mutum ya yi ƙarya cikin addini, amma babu shi. Ina son ku fahimci gindin matsalar. Wato kamsin salawat da sallar juma'a duk ba wajibi ba ne akan mace. Dan manzo Allah ya ce mace ta yi sallah a ɗakin ta ya fi lada sama da ta je masallacin unguwarsu. Ma'ana ta yi a gidanta ya fi lada sama da masallacin unguwarsu, a gidansu ta yi a ɗaki ya fi lada sama da ta yi a waje. Ashe in mace za ta yi wa mata jam'i, a ina ne za ta yi musu, a masallaci ko a gida? A gida. Haka ya faru a tarihi. Duk matar da za a ce ta yi sallah ba kuma masallaci ta je ta yi jam'i ba, a gida ta yi. To shi kuma namiji dole ne ne masallaci, tunda sallan jam'i wajibi ce akan ɗa namiji, mace ko ba wajibi ce akan ta ba. To kaga a nan gurin kuma duk matar da ta yi limanci a tarihin baya ta yi wa mata yana yan uwanta, amma ba ta yi wa maza ba. Duk wanda yake da hadisi ko da'ifi ne in ya isa kawo cewa ga mace a rana kaza wance ta yi limanci, a cikin mabiyanta akwai ɗa namiji da wane da wane a lokacin sahabbai ko lokacin tabi'i. Billahi sai dai mutum yawa Allah da manzansa ƙarya, amma babu shi cikin addini. Wato mun shiga ne cikin wani zamani na fitina. Amerika ta fitina duniya, tana son musuluncin ma a rinka yin shi yadda take so, yadda ita American take so a yi musulunci haka mutane ake so su yi. Duk sakacin Kardawi sai da ya raddi ga wani malami a Misra da ya ba da wannan fatawar halacci, sai da Kardawi ya masa raddi, wanda mun ji tsoron Kardawi kada je ya rubuta a cikin irin nan gurin, dan yana son irin wannan fatawoyi shi ma, dan da a ce musulunci yana ba kowa yancin sa.
Da cikin ikon Allah sai ya tsaya tsaya ya yi musu raddi mai kyau. To amma ire-iren su Kardawi kuma suna da yawa yanzu a duniya. Allah dai rufa mana asiri. Allahumma sallim sallim. Amma dai ba karamar fitina ba ce ba wannan. Tunda ku ɗalibai ne, ya kanta ana yi ana ba ku reference. Akwai wata risala da wani ɗalibi ya yi, academic thesis ne, wajen shekara 10 da ta wuce. Ina sai littafin sama da shekara 10. Musamman rigima za ta zo Najeriya. Ahkamul Imama wal I'timam sunan littafin kenan. Ahkamul Imamati wal I'timam, hukuncin limanci da kuma bin liman din. A nan ne zaka ga komai warware cikin masail na liman da bin liman. Ahkamul Imama wal I'timam. Kuma da Allah ku riƙa ƙoƙarin duk wanda ya ce muku abu kaza ya halatta, to ya baku wata hujja. Wannan Sa'ad bin Abi Waqqas da ya ce wa iyalinsa, na barranta daga dukkan mai raki dan ni, da wanda za ta yi kwalkwabo dan ni, da za ta yi, sai suka ce mai ka dan ji wani abu ne daga bakin manzo Allah. Sahabi ne fa, amma aka ce ka dan ji wani bai ce kware sami'tuhu sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata duk wanda ya zo zai muku tatsuniya cikin addini sai ku ce da Allah ko akwai wata hujja da za a ba mu mu karu. Mu ɗaliban ilimi ne, muna son reference, dan ba za mu je ba nan gaba mu ce kawai Ja'far ya faɗa a gadon kaya, ko ba haka ba? Wannan ba zai wadatar ba, dole sai an ba mutum hujja. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan haka ake addini. Amma wannan mas'ala bayanin ta zai zo a kare cikin waɗansu munasabat da za su zo nan gaba. Amma insha Allah ta'ala ba za a ƙyale mutane cikin rudani ba, za mu yi ƙoƙarin bayyana mutane menene abin da yake daidai, me kuma abin da yake bata, me abin da aka yi saɓani, me abin da aka yi ittifaki, me hujja na dalilai. To ta haka sai abin nan. Ku daina ɗauka cewa wai duk saɓani da aka yi a duniya da aka ce ai waɗansu sun ce, waɗansu ce, to yana nufin wai ya halatta kai kenan. Wannan kuskure ne, duk wanda ya ɗauki wannan a matsayin addini kuskure ne. Walaysa kullu khilafin jaa mu'tabaran illa khilafan lahu wajhun min an-nazari. Ba dukkan saɓani ba a duniya ake karɓa sai sabanin da yake akwai kanshin hujja ce. Kuma akwai masu sabanin da zai saba gaskiya amma yana da daɗin baki, daɗin bakin sa baya nuna cewa ya zo mai ya zama gaskiya dan kawai na daɗin baki. Yanzu misali Ibn Hazm da aka zo ana magana cewa da matan Annabi da su Sayyidina Abubakar su suka fi falala. Akwai malaman da suka ce Abubakar ya fi falala dan wannan da nafsin hadisi kam duk gaba ɗayan mutane Abubakar ne ya fi falala, in sai in ba mutum annabi ne shi ne zai fi Abubakar, ko ba haka ba? Ibn Hazm da yake ya iya rigima ya zo ya ce to ai Allah dai ya ce bana annabi ya fi kusanci da mu sama da iyayenmu, kuma azwajuhu ummahatuhum, duk matan annabi iyaye ne gare mu. Yace na ga wanda zai ce ya fi uwarsa falala. To kaga wannan magana ta Ibn Hazm idan dan tafi ya ɗauke ta bai fahimta ba sai ya ji eh lalle kam Aisha tana matsayin uwa ga Sayyidina Abubakar ko, to da haka mutum bai fi uwarsa falala ba. Sai a tambaye shi da Nana Maryamu da Annabi Isa wa fi falala? Inda Ibn Hazm nan da ne sai a tambaye shi wannan, Nana Maryam da Annabi Isa wa fi falala? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da mahaifiyarsa Amina da mahaifinsa Abdullah wa ya fi falala? To tsakanin dukkan annabawa da iyayensu wa fi falala? A sai kenan kawai dan uwata ta zama uwata tana da falala akai na ita uwa ce, amma baya nuna ta fi ni falala a addinance sai in ta fi ni takawa da tsoron Allah. Inna akramakum mujarrad al-ubuwa ko al-umuma ko menene wannan baya mai da mutum ya samu falala sai bi takawa. Wannan kaga magana ce wanda idan mutum ya zo wacce magana sai Ibn Hazm sai ya barna mai yawa, sai ya shirme kawai ya fada cikin rami ba tare da ya sani ba. To akwai mutanen da suke jarrabuwa da maganganu irin waɗannan na Ibn Hazm, wanda kuma malamai sun tsaya sun tace an ce ya ce akwai wuraren da yake yana da gaskiya sai a bi shi kai, akwai wuraren da yake kuma ba haka yake ba.